Sahihul Bukhari, wanda idan ba a manta ba muna nan a cikin Kitabut Tauhid. Mun faɗa a baya, al-Imam al-Bukhari, Allah ya mishi rahama ya gafarta mashi, ya ƙulla Kitabut Tauhid a ƙarshen littafinsa. Abu na farko bayan abu na farko da ya fara da shi, Kitabi Bada'il Wahayi. So littafi na biyu shine Kitabul Iman. Kitabul Iman littafi ne da ya shafi bayanin imani da Allah subhanahu wata'ala da kuma imani da manzanninsa da imani da littafan da ya saukar da kuma bayani akan aqida ta Ahlus sunna, wanda cewa imani yana karuwa kuma yana raguwa. To da wannan al-Imam al-Bukhari ya buɗe, kamar in ka cire Kitab Bada'il Wahayi ka je gefe, to sai ka ce abu na farko da aka yi shine Kitabul Iman. Wato Kitabul Iman shine littafi na farko idan ka cire Kitabu Bada'il Wahayi. To imani shi ake mayyaze al'amura, a ce wane ya yi imani da Allah, ko wane yana da imani, ko wane musulmi ne. Akasinsa shine rashin imani, shi kuma yana da ma'ana guda biyu. Rashin imani yakan zo a Hausance da ma'anar mutumin da ba musulmi ba, haka addini ma. Sannan a Hausance idan wani lokacin aka yi ɗilaƙin imani, aka ce wani ba shi da imani, to abin da ake nufi ba shi da tausayi. Wannan definition ne na Hausa, ba shi a cikin addini. In aka ce mutum ba shi da imani kawai, to ana nufin ba shi da imani ɗin. Sannan sai ya ƙare littafin da Kitabut Tauhid, tunda ai abu biyu ake so, in kai imani to ka gama. Tauhidi kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a cikin sifofinsa, sunayensa, ayyukansa da sauransu. Kamar yadda shi ma a can Kitabul Iman za a ɗauki wani abu guda ɗaya, shine raddi da shi al'imamul Bukhari ya yi wa Jahamiyawa da Khawarijawa da sauransu. To nan ma a cikin Kitabut Tauhid ya kawo abin da ya shafi raddi ga Jahamiyawa. Shi yasa in muna karanta sai mu ce wasu hadisan idan an karanta su sai a ga kamar kai a tunaninka, me yasa al-Imam al-Bukhari ya kawo su cikin Kitabut Tauhid? Tunda kai kawai tunaninka za a ce Allah kaza, Allah yana da sifa kaza da sauransu, to me yasa yanzu ya kawo su? Sai muka ce kai an haife ka cikin masu imani ne, cikin musulmai da babu wasu bidiyoyi da aka yi na Jahamiya, baka san Jahamiya ba, babu Khawarijawa, baka san su ba, ƙila dai tarihin su ka sani da sauransu. To su irin waɗannan mutanen su ne waɗanda al-Imam al-Bukhari yake yi wa raddi wani lokacin. Dan in ba haka ba za ga ka karanta Kitabut Tauhid, amma kai abin da kullum kake so kamar a ce Allah mai halitta ne, Allah mai kaza ne, Allah mai kaza ne, na'am. To amma a gefe guda sai ga ya kawo wani hadisi da kai kila inda za ka kalla za ga hadisin ba shi da mutabaka da Kitabut Tauhid. To amma kuma in kana za ga raddi yayi akan wata aqida. To wannan aqida sun taba tauhidi ta ɓangare kaza, kamar Kadariyawa. Kadariyawa za ka ga raddi ne aka musu su a gurin su Allah bai kaddara komai ba, wanda ta'ala Allah an zalika uluwan kafira. Kullu amrun, kullu shay'in musta'nif, komai a gurin su, wai kowanne aiki da za a yi, wai wannan aikin a gurin Allah musta'anifi ne. Ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Musta'anifin abu sabon abu. Misali yanzu karatun da muke, Allah bai san za mu ba sai da muka zo za mu. Wannan kaga aqida ce wadda ta yi ci karo da aqida ta musulunci. Saboda haka Allah mu a gurin mu ya kaddara komai, duk abin da za a yi, da zaman da za mu yi, da adadin mutanen da za su zo, da mintunan da za mu yi, ko a wanda za mu yi, da duk abin da za mu yi gaba ɗaya Allah ya kaddara wannan.
Wannan shine tauhidi da imani da muka yi. Da haka Allah ya kaddara wannan duka zai faru. Wannan shine aqida. To akasin wannan to biɗa ne, taba tauhidi ne. To kaga in ya kawo wannan a gefe guda, ya kawo kitabut tauhid. Da haka dan a gane da yawa, shi yasa muka ce da dama idan muka kalli matasa a yanzu waɗanda suke karatu, sai su ɗauki idan ana magana tauhidi, abu na farko da yake zo musu shine kitabut tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab. A zaton su shine kawai littafin tauhidi. Muka ce wannan ba ma ya cikin jerin littafin tauhidi za a yi magana a babin ilimi, amma littafi na tauhidi ƙarami da zai iya kusanto da kai sanin abubuwa da, amma a babin tauhidi in ana yin magana na manyan malamai ba ma a sa littafin. Amma da dama ɗalibai su sun mai da shi ne kaɗai, gani ma suke kamar ba wani littafi su yi wanda kila takaitawa wajen. In ba haka ba, kitabut tauhid na Ibn Khuzaima littafi ne wanda za ga an wasa'a abubuwa da dama na bidiyoyi da wasu aka yi na wasu ƙungiyoyi da suka saba da aƙida ta musulmai, za ga an kawo su a ciki. Kitabu al-asma' wa sifat na al-imam al-baihaqi babban littafi ne, ya tattaro abubuwa da yawa wanda suke da alaka da wannan. Haka kitabu tauhid na Ibn Manda, kaga littafi ne wanda babun tauhidi babban littafi ne. Haka kitabul iman nashi. To da dama ɗalibai kila sun kassara wajen fahimtar waɗannan abubuwan, don haka sai su takaita abin ga wancan littafi ne. Allah ya saka da alkhairi, amma dai ana buƙatar faɗaɗawa ne. Akwai littafan da ba a kiran su madogara a lokacin da ake kafa hujja a babun wani abu. Mun sha faɗa, idan ka zo za ka kawo misali a kitabun, a littafin tarihi, ba za ka zo ka ce al'imamu Suyuɗi ya ce a cikin tarihin kulafa ba. Idan ka faɗa, malamai sai su dariya, sai a yi ma dariya, saboda littafin ba umda ba ne asali, shi ma ya nakalto ne, ya ciro ne daga wani gurin. Kenan shi yasa zaka ko lokacin da zaka project, abinda zaka yi a kadantuwa ne, ka ciro kaza, sai a tsare ka wannan abin, kare kanka, a ina aka ciro shi, waye faɗi shi, waccan magana asali a ina take? To haka shine malamai suke. Shi yasa ga malamai in sun rubuta littafi, a ƙarshe sai su ce mun yi amfani da littafi kamar kaza da littafi kaza, har ma maɗaba'a sai an faɗa maka. An gane da kyau? To dan bai da kowanne ɓangare ɓangaren sa, amma takaitawa shi ke sa mutum ya ga kawai kitabut tauhid wancan ne, amma wani ya tunani ya ce baka karanta kitabut tauhid, saboda shi a ganin sa kawai ya karanta wancan littafin, wanda ba haka ba ne ba. To ya qulu al-muallif rahimahullah subhanahu wa ta'ala: babu qaulillahi ta'ala wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Babin da ya zo na faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa haƙiƙa Allah shine ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. To kaga a zahiri a nan kai yanzu ka duba zaka ce to me mutabakar wannan aya da kitabut tauhid? Saboda kai wancan tauhidin naka da ka sani na littafin Muhammad bin Abdul Wahhab shi kake so ka gani. A nan sai a ce da kai yana yin raddi ga waɗancan mutanen da muka gaya maka, kamar kadariyawa, kuma da babin cewa Allah shi ke halittar komai. Sannan af'alul ibad yakan ɗauki ma'ana biyu: akwai ayyukan bayi wanda suke na alkhairi, to na sharrin fa? Domin an ce wallahu khalaqakum, Allah shine ya halicce ku, wa ma ta'malun, da abin da kuke aikatawa. Wasu malamai sai suka sa ma a matsayin nafiya, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Allah ne ya halicce ku, ba ku san aikin komai akai ba. Amma wannan ma'ana ta ɗan yi nisa. Allah shine ya halicce ku da abin da kuke aikatawa, eh, duk ayyukan da kuka yi na ayyukan alkhairi Allah ya halicce su. Sharri kuma ba a dangantawa Allah shi. Shi ya koya mana haka a Alƙur'ani subhanahu wata'ala. A kisar wani bawan Allah da aka zo kan magana wa ammal jidaru wa ammal gulamu, saboda kisa a zahiri kisa barna ce kuma babban laifi ne, sai ya ce wa ammal gulamu fa kana abuwahu mu'minini fa kashina. Kaga kisan sai yau shi ya danganta wa kansa, bai ce fa kashallahu, fa kashina. Haka amma safinatu fa kana li masakin ya'manuna fil bari fa aradtu an aibaha, kaga bai ce fa arada Allah ba, saboda sai dai. Amma a wajen aikin alkhairi da ya ce wa ammal jidaru fa kana li gulaiman yatiman fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahum wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka, saboda nan alheri za a sai aka danganta wa Allah, sharrin kuma sai shi ya danganta wa kansa. Aljanu suka ce wa inna la nadari a sharrun urida biman fil ardi. Kaga sai aka kawo shi mabani lil majhuli, ba a san waye ba, mu ba mu sani ba, sharri ake nufi da waɗanda suke bayan ƙasa. Kaga an ce sharri ake nufi, ba a faɗin mai nufin sharrin ba. Sai aka ce am arada bihim rabbuhum rashada, da aka kawo shiriya sai aka danganta wa Allah, ko ubangijin su yana nufin shiriya ne da su. Amma me yasa ba danganta mai sharri? Saboda ba a danganta mai shi. Zuyina linnasi hubbu shahawati, dan an kawo ita ma mabani lil majhul, ba a san waye ƙawata ba. Idan mutum yana da matarsa ta aure yayi sha'awarta, to sai a ce Allah ne ya ƙawata mai wannan. Idan mutum yana da matarsa ko dukiya ta halal, sai ya sha'awa ya ci nama, to wannan sai a ce Allah ne ya ƙawata mashi. Amma idan mutum ya je ya nemi mace ba matarsa ba, to sai a ce wannan shaiɗan ne, zuyina din shaiɗan ne ya ƙawata mai. Haka in ya je ya sata, haka in yi wasu ayyuka, wannan sai a danganta mashi shi sharrin. Da haka ba a danganta wa Allah. To da haka wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Allah ne ya halice ku da abin da kuke aikatawa na duk ayyukan. Wasu malamai suka ce ai hamma gumakan da kuke sassaƙawa, wannan kam haka yake, baya ɗauka wata ma'ana in ba wannan ba, domin gumaka asali wasu su ana yi ne da me? Da duwatsu. Duwatsu Allah ya halicce su. Wasu ana yi ne da itatuwa, itatuwa Allah ya halicce su. To nan abin da muke so mu fahimta a babin shine halitta, cewa Allah ne mai halitta, shi ke halitta. Kaga ko wannan shine abu na farko a babin tauhidi. Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Inna kulla shay'in, sai ya kawo shi da nunul azma. Allah shi shi kadai ne, amma baya cewa ni. Wani lokacin sai ya ce, sai ya kawo nunun inna nahnu, kuma ya ce nazzalna, inna kaga mu, nahnu kuma mu din ma dai, tare da Allah ɗaya ne subhanahu wataala. Inna kulla shay'in, mu haƙiƙa kowanne abu, khalaqnahu, shi abin da Imam Bukhari ke so gane, Allah shine mai halitta, shikenan kawai mahallin shahid naka. Bai kadarin, to kuma nan sai ya zanto raddi ga qadariya da kaddarawa komai mun halicce shi da kaddarawa abu. Wa yuqalu lil musawwirin, za a ce da masu zanen hoto. Wannan hadisin ya kawo shi mu'allakan, amma zai wassala shi an karibin insha Allah, kuma ma mun karanta shi a baya. Sai a ce da su ahayu ma khalaqakum, ma khalaqtum, ma khalaqtum shine mahallin shahid namu. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, khalaqa as-samawati wal arda shine mahallin shahid namu. Fi sittati ayamin thumma stawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakkaratin bi amri. Anan musakkaratin bi amrihi, al-amru daban, al-khalqu daban. Ala suka ce harful istinbahi, lahul khalqu wal amru. To kaga ga alkalqu da al'amru, wasu kamar kadariyawa ko jahmiyawa su suke hada al'amru da alqadru a haɗe, amma a wajen aqida ta Ahlus sunna al'amru daban, alkalqu daban. Al'amru shine kun, in abin ya zanto to kuma Allah ya yi halitta, to sai ya zanto al'amru din daban, alkalqu din daban, amma duk shi yake yi subhanahu wataala. Tabarakallahu rabbul alamin. Wa qala Ibn Uyayna bayyana Allahu al-khalqa min al-amri li qawlihi ta'ala. Kaga nan, kaga raddi yayi waɗancan da suka hada biyu, sai ya ce Allah yayi bayani bambancin al-khalqu da al-amr. Wa samma annabi sallallahu alaihi wasallam al-imana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci imani da cewa mai amalan. Qala Abu Dharr wa Abu Huraira su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdal, qala imanu billahi. Wai imani da Allah ai aiki ne, an gane? Wa jihadun fi sabilihi, wannan kam a zahiri yake. Wa qala jaza'an bima kanu ya'malu. Wa qala wafdu Abdul Qais lin nabi sallallahu alaihi wasallam murna bi jumalin min al-amri. Wai al-amr ɗin nan shi ake so a fito maka da shi. Hadisin sa na qara'ahu an qaribin insha Allah. In amilna biha dakala al-janna, fa amarahum bil imani. Wai imani ai aiki ne. Wa iqamati salati wa ita'i zakati, fa ja'ala dhalika kullahu amalan. Qala haddathana Abdullah bin Abdul Wahhab qala haddathana Abdul Wahhab qala haddathana Ayyub an Abi Qilaba wal Qasim at-Tamimi an Zahdam qala kana bayna hadha al-hayy min Juzam wa bayna al-ash'ariyyin wudd. Akwai wasu ƙabilu guda biyu da suke tsakanin waɗannan ƙauyuka na ƙabilar Jurum da Ash'ariyawa, akwai wud, akwai wata soyayya da ke tsakaninsu, wa ika'un, akwai yan uwantaka a tsakaninsu. Wannan hadisi mun karanta shi a baya wajen su 10. Me yasa Imam Bukhari ya kawo? Zamu ga dalili. Fa kunna inda Abi Musa al-Ash'ari, wata rana mun kasance wajen Abi Musa al-Ash'ari Abdullahi bin Qais. Fa qurriba ilaihi ta'am, sai aka kawo mashi abinci, aka kawo abinci tare da baki sun zo gurinsa. Fihi lahmu dujaj, a cikin abincin akwai naman kaza. Wa indahu rajulun min bani Taymillah ka'annahu min al-mawali, a cikin su akwai wani mutum ɗan ƙabilar Bani Taimillah kamar yana cikin bayinsu haka. Fada ilaihi, Sai ya ce, "Ah, bismillah ma aka maka Allah, bismillah, a zo a ci abinci, tawo mana." Faqala, sai ya ce, "Ai akwai matsala a cikin abincin, naga akwai naman kaza. Inni ra'aitu ya'kulu shay'an faqadhirtuhu." Shi irin wannan kazar na gan shi da ransa yana cin abubuwan kazanta da kwata da bololi da sauransu, na ga yana ci. Faqadhirtuhu, sai na yi kyamace shi. Fa halabtu, tun daga ranar na rantse, la akuluhu, bazan ƙara cin irin wannan dabbar ba, irin wannan tsuntsuwar ba. Faqala, sai ce, halumma fa uhaddithuka an zalika. A ai in dai wannan ne ba wani matsala ba ne, zo in baka labari game da wannan kaji. Yanzu Imam al-Bukhari kenan, yanzu kitabut tauhid muke karanta, bari mu karanta hadisin ga me mutabaka su da kitabut tauhid, me alaƙar su, me ya kawo magana kaza da cin naman kaza a cikin kitabut tauhid. To sannan yanzu zai saki layi ma ya kawo wata kissa daban. Sai ya ce, bari in faɗa maka wani abu da ya faru. Inni ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi nafar min al-ash'ariyyin. Ai wata rana na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wasu mutane yan kabila ash'ariyawa. Nastahmiluhu, nastahmilun talabi ne, mun nemi ya ɗauke mu akan abun hawa mu tafi yaki, a dora mu akan abun hawa. Qala, sai ma'aike ce, wallahi la ahmilukum. To ma'aiki kamar ranar ransa a ɓaci haka, sai ce, wallahi ba zan ɗauke ku ba. Wa ma indi ma ahmilukum, to aini a guri na ma babu abin da zan ɗauke ku. To mun faɗi wannan magana, ma'aiki ya faɗa, sai muka yi sallama da shi, sai muka tafi. Ana nan fa utiyan nabi sallallahu alaihi wasallam bi nahabi ibilin. Nahabi shine ganami, nahab bi ma'ana ganam, ganimatun, ibilu minal ganima. Sai aka kawo mishi wasu raƙuma na ganima. Fasa'ala anna, sai ma'aiki ce, a ina yan kabila ash'ariya wannan da suka tambayi abin hawa ɗazu? Faqala, aina nafarul ash'ariyuna, ina mutanen nan ash'ariyawa? Fa amara lana bi kamsi zaudin, sai ma'aiki ce to a ba su, in an ce zaud daga raƙumi 3 zuwa 10, to sai ya ce a ba su guda 5. Gurral dura, masu hasken fararen wato guraren ƙauruka. Sun man talaqna, shikenan sai aka ba mu muka hau abin hau, muka kama tafiya. Muna tafiya, muna cikin tafiya, fa qulna, sai muka ce kuma, a'a, masna ana, to me za mu kuma da wannan abubuwan da muka hau? Mun manta fa halafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya hamilana, da zuba manzon Allah ya ce wallahi ba zai ɗauke mu ba. Kuma inda huma ya hamiluna, kuma a gurinsa ba abin da zai ɗauke mu. Sun mahamalana, kuma gashi ya zo ya ɗauke mu. Tagaffalana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaminahu, kamar mun rafkanar da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam game da rantsuwarsa. Ya fayi rantsuwa, kai, la nuflihu abadan, gaskiya wallahi la nuflihu abadan, in muka tafi haka ba za mu rabauta ba har abada. Faraja ana ilaihi, sai muka dawo gare shi. Fa qulna lahu, sai muka ce, ya ma'aikin Allah, ɗazu fa ka ce wallahi ba za ka ɗauke mu ba, ka ce kaza, ka ce kaza. Fa qala, sai ma'aike ce, lastu ana ahmilukum, ai ba ni ne na ɗauke ku ba, walakin Allah hamalakum, sai dai Allah ne ya ɗauke ku. To wai wannan ɗaukar ita ce dalilin hamala, sifa ce da za a kawo ta aiki, Allah ne ya halicci wannan abun, da haka shine kawai tauhidin a nan gurin, dalilin kawo shi kenan. Sannan sai shi kuma Abu Musa zai karu wancan da ya rantsuwa ba zai ci naman kaza ba, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inni wallahi, ni na rantse da Allah, la ahlifu ala yaminin, ba zan ƙara rantsuwa ko ba zan yi rantsuwa akan wani abu ba, fa'ara gairaha khairan mina, sannan daga baya in ga watanta tafi wa wannan alkhairi, kamar in ce na rantse ba zan abu ba, sai kuma na ga a yin abin shi ya fi alkhairi, to sai na zo na aikata abin, illa ataitu alladhi huwa khairun, sai na je wa abin da yake alkhairi din minhu daga ciki, in ya so wasta halaltu, sai in warware rantsuwa ta in kafara. Dan kai ma ka ci naman kai yanzu ka je kai kafara. To da wannan malamai suka ce ashe ya halatta idan an ma fitawa ka faɗaɗa abin, in ba haka ba shi kawai daga tambaya da kawai ba shi ƙarshen hadisin man, amma ya ɗauko mai dogon labarin da ya mamantar da shi maganar me, maganar rantsuwa. Suka ce eh, a iya tambaye ka, ka takaita tambayar ga wanda ya ma ya danganta waye ya tambayar, a ina aka yi tambayar, sai ka ba da amsa iya nan. Akwai kuma lokacin da ɗalibi ne, wannan ɗalibin ilimi ne, ana sa ran ya zama malami, to sai ka faɗaɗa mai saboda ya je ya ƙara bincike. Amma wannan mace ce, ba abin da ya shafe ta da abu, ita hukunci kawai take so, to ba ruwanta da kace ya tabbata ko ya tabbata, kawai ce eh yayi, kai shiru. Ita ba ta buƙatar ka ce hadisi ya inganta ko idan ba ta san wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, ita hukuncin kawai take so ta sani, ba ta iya shi. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا قرة يعني بن خالد قال حدثنا أبو جمرة الضبعي قلت لابن عباس، سينتي da Abdullahi dan Abbasu.
Faqala qadima wafdu Abdul Qais. Yace wannan hadisin tun a Kitabul Iman al-Imam Bukhari ya kawo wajen su 48, ya kawo, ya maimaita, ya kawo tun a cikin Kitabul Iman ya kawo. Yace jama'ar Abdul Qais sun zo, tawaga ce baki, ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam suka zo jama'a. Faqalu, suka ce, inna bainana wa bainaka al-mushrikina min Mudar. Ma'aikin Allah, tsakaninmu da ƙauyen da tsakaninka, tsakaninmu da kai akwai ƙauyen nan na Mudar, to kuma tsakaninmu da su ba daɗi, akwai irin rigima da ke tsakaninmu saboda su ba musulmai ba ne ba. Wa inna la nasilu ilayka illa fi ashhuril hurum, ba ma iya zuwa gurinka in ba watanni hudun nan masu alfarma da aka yarjejeniya ba a yaƙi cikin su ba. To dan haka ma'aikin Allah, mu ba kullun za mu zo ba. Famurna bi jumali min al'amri, ka umarce mu da wasu jumlolin al'amura da za mu je kawai mu je mu koyar da su, mu koyar da yan uwanmu. In amilna bihi da kal aljanna, in yaso in muka yi aiki da wannan mu shiga aljanna. Wa nad'u ilaiha man wara'ana, kuma in mun samu wanda ke gaban mu, wara'a takan zo da ma'ana amam, wa kana wara'ahum malikun bi ma'ana amamahum. Dan haka in muka je mu same su sai mu ba da wannan. Qala amurukum bi arba'in wa anhaakum an arba'in. Yace to zan ba ku umarni ku je ku yi abubuwa guda huɗu, kuma na hana ku abubuwa guda huɗu. Amurukum bi imani billah, ina umarta ku imani da Allah. Imani da Allah aiki ne, da haka Allah ya halicce shi. Wa hal tadruna mal imanu billah, hala ko kun san me imani da Allah? Shahadatu Allah ilaha illallah na ɗaya, wa iqamatu salati na biyu, wa ita'i zaka na uku, wa tu'du minal magnamil kumusa. Idan an je an samu ganima, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu, to za a ɗau wannan kumusin sai a bayar. To sannan wa anhaakum an arba'in, na hana ku ku yi abubuwa guda huɗu. La tashrabu fi dubba, kada ku sha a cikin dubba. Mun faɗa, mun faɗa, mun maimaita, a dubba shine zunguru ko kuma a ƙwarya ɗanya da aka rarake ta, sai a mutanen da sukan yi tsumi, sai a tsuma abu, to yakan ɗan bugar sai ya tsami, shi yasa ma'aiki ce a daina sha irin wannan. Wan naqiri, naqiri da muqayyar duk ɗaya ne, shine a samu bishiya a datse ta, sai a rarake ciki, sai a riƙa yin tsimi a toshe nan, a toshe nan, sai tsimin in ya tsumantu sai ya riƙa makarwa, in an sha sai a riƙa buguwa. To shine an hana a sha a wannan. Wa zuruf, zuruf da muzaffati duk ɗaya ne. Zuruf da muzaffa su ne a sami fata, a zuba abu, a sa zare, a ɗaure ta gam, ta kwana, ta sha rana. To idan ta sha rana za ta yi tsami, za ta bugar. To wannan bugarwar da za ta yi an hana. Wal hantami, hantim shine tukunya ta ƙasa da aka samu, sai a yi tsimi, sai a samu kwalta ko wani abu sai a mammanne a baya, to tsimin zai ba da zafi. To duk in ya ba da zafi zai bugar. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana duka a amfani da su. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة. ما سين زاني art drawing da sauransu, za a yi masu azaba ranar alkiyama. Wa yuqalu lahum, za a ce da su, ahayu ma kalaktum. Shine mahallin shahid namu nasif cewa Allah shine mai halitta, shine mutabaqar. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. قال حدثنا محمد بن الآلاء قال حدثنا ابن فضيل عن عمارة عن أبي زرعة سمع أبا هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، ناجما يكي سيرا da mun Allah subhanahu wa ta'ala gare shi na cewa yaqulu qala Allahu azza wa jalla, Allah yana cewa wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu. Man azlamu ay la ahadun azlam, ba wanda ya kai zalunci irin wanda zai je ya riƙa yin halitta ka kalki kamar irin halitta Allah, fa yakhluqu dharra, ko ƙwayar zarra ba zai halitta ba. Wasu kuma suka ce sai ya zana abin da yake kamar ƙwayar zarra, aw li yakhluqu habba. To shine mahallin shahid. In ya so, in dai shi mai halitta ne, to ya halicci ko da ƙwaya ce mana. Amsa ba zai yiwu ba. Aw sha'ira, ko gashi ba zai iya halitta ba. To taubiki ne na zargi ne. Akwai lokacin da za a ce kai abu ba shi ake nufi ba. Ko a Bahaushe zai iya samun ɗansa yayi abu ba daidai ba, sai ce ka ƙara yin gani.
Umarni ya bashi, amma bai ma'ana kai yayi abu. Wani lokacin ma sai yayi addu'a, kun ba yana nufin abu, Allah ya san ƙara ganin kai, kun fa ba so yake ai ba, amma kuma yayi addu'a, saboda akan ɗauki wannan ma'ana ɗin a salo na zance. Babu qira'atul fajiri wal munafiq wa aswatuhum wa tilawatuhum la tujawizu hanajarahum. To menene maɗabakar babin da ke wannan bayanin da Kitabut Tauhid? Muɗabakar shine in za a yi abu na ibada ana son musaba ne, ana neman lada da sakamako. To shi kuma aiki da za ka yi kai sakamako, dole abin da za ka yi ka samu abu guda biyu. Abu na farko, ka samu yin imani tukunna, dan in za ka yi sallah dole ka yi imani wannan ibada kake kuma kana fatan lada. To wannan imanin da kai cewa bautan nan da kake wa Allah, Allah yana ji yana gani kuma zai baka lada, to wannan shine imanin da haka imani da wannan kuma tauhidi ne. To amma waɗannan su kuma imanin nasu bai tabbata ba, saboda abin da suke yi din baya ƙetare ko da wuyayensu, ma'ana ba zai yi nisa ba kenan. Shine ya ce qira'atul fajiri, wai fajiri idan yayi karatu, wal munafiq, da munafiki za su iya karanta alqur'ani, wa aswatuhum, da kuma saututukansu, wa tilawatuhum, da karatun da suke yi, la tujawizu hanajarahum, baya wuce jijiyoyin wayansu. Misali aka yi dan ana nufin ba za a karɓa aikinsu ba. Wannan kuma ke nuni cewa wal amalu salihu yarfa'u, duka aiki ana ɗaga shi ne zuwa ga sama, ilaihi yas'adul. To duk waɗannan ɗaga su kenan. To sai aka baka misali, jijiyar wuyanka ba a jikinka take ba? To idan kai addu'a ko ita ba sa wucewa, ma'ana ballantana su wuce kanka, ballantana su je sama. قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يكيتي مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن. هذا الحديث قرأناه مرارا. Misalin mumini wanda yake karatun alqur'ani, ya qara'u alqur'ana kalluturija. Shi yasa mai Shaɗibiya yake cewa wa qari'uhu almardi qarra misaluhu. Abinda ake nufi al-uturija, suka ce kamar abarba. Ita abarba wasu sun fasara da wani abin da ba wannan ba, amma dai malamai da dama waɗanda suka shirya Shaɗibiya da wasu suna dangantawa abin sha abin nan kan abin nan abarba. Suka ce da'amuha ɗayyibun, ita abarba ɗanɗanonta akwai daɗi, warihuha ɗayyibun, haka ƙamshinta akwai daɗi. Wallazi la yaqra'u, to misalin mumini, wannan garantin mumini kenan. Misalin mumini ne amma baya karatu, shi mumini ne amma baya karatu, misalinsa kattamri, kamar dabino ne. Da'amuha ɗayyibun, shi dabino ɗanɗanonsa akwai daɗi, amma wala riha laha, dabino ba shi da ƙamshi. Eh, to wanda baya karatun alqur'ani kenan. Wato fa wannan fa mumini ne fa, kaga ce wai musulmi, muminin ma. Ashe kenan qur'ani ahadinka da shi kullun ne, ahadinka da alqur'ani kullun ne, ahadinka da shi da safe, ahadinka da shi da rana, ahadinka da shi da dare. Hizbinka da zaka yi ya zanto akwai alqur'ani a ciki. To sai ya ce kuma wa masalul fajiri, kwatankwacin fajiri, allazi yaqra'u alqur'ana, wanda shi yana karatun alqur'ani, kamar masalin raihana, kamar daddoya ne. Daddoya tana maganin sanyi, muna ganin iyayenmu suna sa ta a gida, suna sawa a cikin wannan, cikin abin nan gaushi. Rihu haɗayibun, tana da kamshi, haka dai za ta iya dumama ɗaki ya kamshi. Wa da'amuha murrun, ɗanɗananta ɗaci ne da shi, shi saboda babu halawatul imani, shi yasa ya zanto aka kwatanta shi da ita. Wa masalul fajiri allazi la yaqra'u alquran, kwatankwacin fajiri, wato ku kiyaye fa, wannan fajirin fa ba wai ana nufin kafiri ba ne, musulmi ne kawai dai shi fajiri ne yana yin ayyuka. To dan ba haka ba arni mai hada da alqur'ani ai ba karantawa. To misalin fajirin da kuma baya karanta alqur'ani kamar salil handala, kamar misalin guna ne. Ita guna da'amuha murrun, ɗanɗananta akwai ɗaci, wala riha laha, kuma ba ta da ƙamshi. قال حدثنا علي قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري وحول السند قال حدثني أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرني يحيى بن عروة بن زبير أنه سمع عروة بن زبير قال عروة بن زبير قالت عائشة رضي الله عنها، Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa Sa'ala unasun nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Akwai guri ana akwai. Saboda haka na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa sa'ala unasun nabiyya sallallahu alaihi wasallam anil kuhani. Wasu mutane sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da bokaye, cewa za a samu bokaye suna yin bokanci, suna faɗan wasu abubuwan, sai a ga kuma wasu abubuwan kamar sun tabbata. To me ke hukuncin haka? Faqala innahum laysu bi shay'in. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai su ɗin ba komai ba ne ba. Faqalu ya rasulullah, sai suka ce, ya ma'aikin Allah, fa innahum yuhaddithuna bi shay'i, to ai za su ba mu labarin wasu al'amura da suke faruwa, kaza ya faru, kaza ya faru, yakunu haqqan, abin zai faru kuma sai mu ga da gaske abin ya faru. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce, tilkal kalimatu min al haqq, wannan kalma ce ta gaskiya ƙwaya ɗaya tak, amma